Da zai gabatar, wanda shine zai yi maraba da baki. Akar makan babu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A madadin wannan ƙungiya mai albarka wadda gudanar da wata shirya musabaka ta Alƙur'ani mai girma, muna wato farin cikin kaddamar da godiya da maraba zuwa ga manyan bakinmu da suka halarta a wannan wuri. Wannan wuri ya haɗa manya-manyan mutane masu albarka, tun daga sarakuna da jagororin gwamnati wanda ke ya kawo sunansu, amma Allah ya san su kuma ya san abin da suka zo yi nan. Godiya ta musamman ga uwayen yara da ɗalibai kansu, sannan ƙarin wata godiya ta musamman ga malamai na ɗalibai da suka ba mu wannan yara wanda suka yi mana wannan karatu. Kuma muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana farkon shi, tsakiyar shi, kuma da ƙarshen shi insha Allah. Fatan mu a nan shine Allah ya sa da aka yi nasarar wannan taro a kare shi lafiya. Allah ka ba mu nasara a inda aka tunkara a musabakar Adamawa wadda wannan ake ɗaukar nauyi. Ba zan aje abun magana ba sai na roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala albarka wani Alƙur'ani. Allah ya kawo mana tsaro da zaman lafiya da aminci a wannan jiha ta mu ta Zamfara da ƙasar mu Najeriya da duniyar musulmi baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin maraba da baki kenan wanda coordinator na wannan musabaka ko kuma wannan kwamiti na rabida na makarantun da ba na islamiyoyi ba suke shirya wannan musabaka. Yan uwa musulmi, kasancewar ita wannan musabaka.
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي، فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي، قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي، قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda a bisa ƙudurarsa da nufinsa ya kawo mu wannan rana har muka taru a wannan bagiri domin bikin rufe wannan musabaka wadda 'yan takara suka fafata tun daga matakin hizib 2 har matakin hizib 60 a tsawon kwana 2. Muna godiya ga Allah da ya muna wannan ni'ima. Abu na gaba, muna godiya ga iyayenmu malamai waɗanda Suka aji abubuwan da suke yi suka zo wannan bagire domin su shaidi wannan aiki na alkhairi. A haka ma muna godiya ga 'yan uwa malaman islamiyya da ɗalibai waɗanda muka yi wannan bagire kwana 2 muna yi tare da su ba dare ba rana domin mu ga wannan musabaka ta ci nasara. Alhamdulillah, lokaci ba zai ba da ba in yi jinjina da gaisuwa zuwa ga higher table, ma'ana waɗanda suke na saman babban teburi, tun daga babban malaminmu Sheikh Malam Ahmad Ibn Umar Kanoma har zuwa da sakatare na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna, Malam Jamilu Ahmad mai baiwa gwamna shawara, wanda shi ne wakilin mai girma kwamishin lamuran addini. Hakanan wakilin mai martaba sarkin Katsinan Gusau mai wanda ya turo sakataren shi, wato Alhaji Sambo Sambo. Hakanan shugaban hukumar hadda Alƙur'ani mai girma ta jihar Zamfara, Malam Hadi Suleiman Modibban Zamfara, da kuma abokinmu ɗan uwa abokin tafiya wanda tunan da aka buɗe musabakan nan tare da shi muke, yana communication tare da mu, ya kira mu ji ina matsala take, ina ne ba mu iya kaiwa ya kai mu, menene abba mu iya yi mu haɗu tare da shi mu yi. Shi ne ɗan uwa Malam Samir Alhatu shari'a ta jihar Zamfara, da kuma wakilin mai girma tsohon sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Profeso kuma Arama Abdullahi Muhammad Shinkafi, Wali Shinkafi, wanda ya turo wakili kwakwara, ya turo kanin shi wanda suke shaƙi, wanda ke shaƙiƙin shi, Malam Murtala Muhammad Shinkafi, wanda yake babban mataimaki ne na musamman ga mai girma gwamna, da kuma wato Malam Zaradini Sidi Sa'ad da Malam Munir Usman da famanan kwamishina a hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, Malam Abdullahi Muhammad Shagiro, da kuma sakatare na majalisar malamai ta jihar Zamfara, Malam Umar Sahabi, da kuma coordinator na Gusau lokaci, da sauran yan uwa waɗanda ban faɗa ba su yi haƙuri, lokaci ya riga ya tafi. Yayin uwa, wannan musabaka alal haƙiƙa wato samun ma mu gabatar da ita ba ƙaramar nasara ba ce. Mun gabatar da ita ne da ƙarfafawa da kuma ƙwarin gwiwa da wasu 'yan uwa suka bamu. Wato abin da ya sa ni wannan magana shi ne ba dan gaskiya ƙwarin gwiwar da mai girma tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Ibrahim Wakkala Muhammad ya bamu ba, gaskiya da ba za mu yi musabaka nan ba. Abinda kuma yasa wannan, ya ga an yi ta Abuja bara, an yi wannan musabaka ta ƙasa, amma jihar Zamfara ba ta yi ba. To bana kuma ya halarci ta Abuja, sai yake tambaya ya an kai ne Zamfara ba yi wannan ba. An ka ce a to ai Zamfara wanda suke wakilai cewa Malam Ibrahim Ibrahim da kuma ni Jamilu Dan Magori da sauran yan uwa mu ne wakilai. A nan Zamfara mu ke gabatar da ita, kuma ana gabatar da wannan musabaka tsawon shekara 10. An yi ta a jihar Sokoto, an yi ta a Kano, an yi ta a Kaduna, shekaru daban-daban dai mun sha zuwa wannan musabaka ɗin. Ba ne Allah bai kaddar mu je ba saboda yanayin da muka samu kanmu, abin da ya shahi gaskiya ya shahi matsalar kuɗi da kuma insecurity muke fama da shi. To bana ma wannan ya tashi haifar da rashin wannan musabaka, amma Malam Wakala da kanshi ya ce a'a, mu tsaya sai an yi wannan musabaka ɗin. Da kanshi yake ɗaukar waya ya buga, ya buga ya ce ga su wani nan a yi masu abin da suke so. Da kanshi bayan ya yi wannan kuma ko shekaran jiya mun tawaya da Malam Wakala akan cewa meye matsalar mu, menene matsalar mu, menene muke so. Sai ga ya jiya ina zaune sa a kira ni ya damƙa min wato turamen atamfa guda 20, ya ce ga suna har yau da aka ba ma 'yan uwa, bayan gudun wanda ya ba da ta cewa a buga hatta da wannan abu da muke yi na rediyo. Shi da kanshi ya ɗauki waya ya buga ma shugaban hukumar zartarwa Alhaji Sabiru Shanu Gusau, Allah ya ja kwanan shi kara mashi lafiya. Shi ma da yake abun da garan shi ya ce a zo a yi wannan abun da muke yi kyauta muke yi shi. Ina son yawa san wannan sabanin kowa na biya, amma gashi an samu Zamfara na ji baki ɗaya, yan jarida sun ba mu haɗin kai kuma gashi muna yi.
Bayan wannan akwai ɗan uwa Anas Hamisu Lawal, jarumin Gusau, wanda duk abin da an ka ci sama da mutum 200 kwana 2 ana ciyar da su, hatta da ruwan da kuke gani yanzu nan, Anas Hamisu Lawal shi ne wanda ya ɗauki nauyin wannan abu, da kan shi ɗauki nauyin wannan. Akwai Alhaji Abubakar Aliyu ɗan Madanin Maradun, wanda shi kuma shi ne ya fara ba mu kuɗi ₦50,000, ce ga su ku je ku fara, a dai tabbatar da ai musabakan nan. Sannan ya ce ku zo ga hall nan a taya muku da janareto, a yi muku duk abin da kuke so. Sannan ga motoci nan guda biyu, ku zaɓi wanda kuke so idan za ku je Adama wurin musabakan ƙasa. To yayan uwa, ya zama dole, ya zama wajibi mu yi godiya ga wa'annan bayan Allah. Haka nan akwai mai girma Kacallan Gusau, Alhaji Aliyu PK, wato da DG protocol na mai girma gwamna. Jiya da kanshi ya kira mu ya ce ga ₦100,000 a je a sa ma duk waɗanda suka yi takara ɗin. Haka nan yanzu aka gama wannan kuɗi ₦100,000 suna nan an raba ga duk wanda ya hito zai anshi kyauta. To kuma ga sako nan daga Honorable Aliyu Sani, ₦100,000 tana nan duk an kasa a cikin wannan yan suna nan ciki. Haka nan ma sami Talatu, duk gudunmuwar da ya ba da ba ta ishe shi ba, har sai da ya zo kuma ga alƙur'ani kuna gani, wani special bugu na alƙur'ani mai girma, na alƙur'ani mai girma ya kawo su, ya ce a raba ma 'yan uwa makaranta waɗanda suka jajirce suka yi ƙoƙari a cikin wannan musabaka ɗin. Bayan wannan, mai girma sakataren zartaswa Malam Hadi Suleiman shi ma ya kawo littattafai ga sunan, ya ce a raba ga 'yan uwa makaranta. Haka nan akwai mai girma permanent secretary ta Female Education Board. Wannan baiwa Allah gaba ɗaya gayyatar nan bata kai mata kwana 3 ba, amma da wata ya kira ta ce, "Malam, ba ni samun damar zuwa sanar da yanayin, amma ga wakilai nan na turo da kuɗi ₦50,000 a kawo." Bayan wannan akwai mai girma tsohon sakataren gwamnatin jihar Zamfara har yau wajiya, Professor Abdullahi Muhammad Shinkafi, wani Shinkafi, ya aiko da tashi gudunmuwa ta ₦50,000, ya ce ga ta nan a ƙara. Akwai Hajiya Zuwaira Abu Gusau, ita ma ta aiko da gudunmuwa ta atamfa guda wato biyar da kuma kuɗi ₦10,000 da kofin alƙur'ani guda biyu. Ita ma wanda an ka aiko wakilci ta ce, "To ai ba a ba ne baya ba, ga ta ₦5,000 a ƙara." To yan uwa, ku sani wannan abu ana yin shi ne wato domin sadaukar da kai, ba kuɗi ne an ka ware ba aka ce ga kuɗin kuɗi ku musabaka. A'a, wanda ya ga dama ya ba da, ba roƙo muka yi ba. Amma wanda ya ga cewa eh lalle wannan abu ya cancanta a ya taimaka, to za a ga ya ce ga tashi gudunmuwa. Haka nan ina zaune ni ga wakilin ko da kujera biyu yake ci, babban abokina Malam Nazir Ibrahim Buda, ɗazu ya kira ni yake gaya ma akwai sako mai nauyi daga Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace na ₦100,000, ya zo da su yanzu. Bayan ya ba da na Mai Palace, sannan shi ma ya ba da nashi matsayin shi na permanent commissioner na anti-corruption. Don haka sakuna guda biyu wanda zai gabatar insha Allah a lokacin zai taso. Da haka dan ban ga wannan saƙon ba sai da gan shi yanzu, tun da muke ta communication da shi. Da haka yan uwa, akwai Hajiya Kulu na Ala, ita ma an ce ta samu isuwa wadda ita ma ta bata ta gudunmuwa. Yan uwa, kun ji irin gudunmuwar da muka samu ga wannan musabaka, kuma an sha yin wannan, kuma muna fatan cewa wannan aiki idan kuka ga yadda wasu jihohi ke nasu. Hajiya Shafa Ibrahim na Ala ita ta wakilci Hajiya Kulu na Ala. Don haka alhamdulillah, wannan musabaka gaskiya bana ta ƙara samun ci gaba bisa ga yadda ta saba samu. Kun ga abin dama ana farawa ne sannu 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 sannu. Yau gashi har mun tara malamanmu, mun tara yan uwa, mun ce ga wasu su shaidi wannan biki ɗin. Sabanin shekarun baya, wani sa'i muna yin tare a nan ofis kawai, idan mun gama mu ce to an tantance a kama hanya. Amma yau ga mu cikin hall ɗin da ake ruhe musabaka ta jiha, a cikin wannan hall ɗin ake ruhe musabakan Rabita. Kamar yadda malam ya yi bayani cewa wa'annan wato musabaka ɗin da ake yi, wasu ƙasashe za a ga suna musabaka ta 20, musabakar kaza, foundation kaza, amma mu har yau yanzu mun kula a nan musabakan sun ka yi ƙarfi.
Ita ce musabakar ɗan Fodiyo, sai kuma wannan musabakar ta Rabida, ita ma ta kewaye Najeriya baki ɗaya. Sai kuma can a hayana za ka su musabaka ana su a Abuja ko a Kaduna, musamman na riwayat. Da haka wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne muka ƙara samu. Ina kira gare mu 'yan uwa, babban abin da za mu riƙewa a cikin wannan ayyuka shine jin tsoron Allah da ikhlasi. Allah ta'ala yana faɗa muna cewa walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Haƙiƙa mun yi wasicci ga waɗanda muka bawa littafi na gabaninku, wato da kuma kukanku. Wace wasiya ce? An ittaqullah, cewa ku ji tsoron Allah. Wallahi wannan musabaka yadda muka yi ta muka samu wannan cin nasara, wato gaskiyar magana ba ƙaramin wato aya ce Allah ya gwada mana ba, domin mu dai ba mu taɓa tsammanin za mu samu wannan da suka muka samu. Yanzu a ce ₦50,000 ka fara ijra'at da ita na gudanar da musabaka, sama da mutum 70 suka zo da musabakan nan, kana da ₦50,000, to ko da zarga-zarga ta shan mai da bugun takardu wannan ba zai ishe ka ba. Amma sai gashi Allah ta'ala ya kawo taimakon shi ta inda mu zata ba, da inda mun ka zata. Kuna ji na faɗa muku, gashi nan gudunmuwa daban-daban ga su nan. Yanzu duk bashin da mun ka ci to sai an biya shi, kuma insha Allah har mu riƙa guzurin da za mu je da shi a wannan tahiyar da za a yi a jihar Adamawa insha Allah. Saboda haka da yan uwa, ina kira zuwa gare mu tun daga su wato a ɗalibai da suka fafata da zuwa alƙalai da zuwa gare mu baki ɗaya, mu sanya ikhlasi da yi don Allah. Wannan shi ne sa Allah ta'ala ya taimake mu. Tun ana ganin ba ku iyawa, ana ganin ba ku kaiwa, ku dai in kun sa Allah a gaba to sai aka Allah ya taimake ga al'amarin shi. Mahi yawan waɗanda kuka gani nan gaba ɗaya musabakan nan shirya ta zuwa yau ba a cimma kwana 10 ba, ba a cimma kwana 10 ba an kai national ta aiko mu da notice na cewa mu tabbatar da cewa lallai kamin 12 ga wannan wata a yi musabakan nan mu tura 'yan takarar. Yau saura, yau muna 7 ga wata, 12 ga wata za a yi ta Adamawa. Yau saura kwana nawa kenan? 6. To cikin wannan kwana 6 ne, in dai ba wani abu, in ba wani abu ya faru ba, za a yi training ɗin yaran nan a wuce da su a jihar Adamawa. To gaba ɗaya wannan shirye-shiryen da muka yi gaba ɗaya, wallahi mu cimma sati guda muna yin shi. Da haka yan uwa, muna fatar waɗanda suka taimaka da abun aljihunsu, da waɗanda suka taimaka da lokutansu, da waɗanda suka taimaka da shawarwarinsu, da waɗanda suka taimaka da dubarunsu, Allah ya saka wa kowa da mafificin alkhairinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, masu girma manyan bakinmu gaba ɗaya, ma'abuta Alƙur'ani waɗanda suka haɗu a wannan wuri, dukkan mahalarta, ina gabatar da sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Falillahi alhamdu wal minna. Wata shaida wadda wani wanda makiyin addini ne, amma kuma ya bayar har aka sa abin nan cikin walhaqqu ma shahidat bihi a'da'u. Makiyin addini ne, amma sai ya ba da shaida ya ce, duk da ba ni son musulunci, ba ni son musulmi, amma ina girgiza ma musulmi wajen hidimar da suka yi ma addininsu, ƙoƙari na tsara addininsu. Yake cewa ya kalli ma wasu ƙasashe inda musuluncin nan yake babu gwamnati, ba tallafin gwamnati, amma kuma musulmi sun riƙe. Sannan ya kalli lokacin da aka yi mulkin mallaka, duk yadda tura mulkin mallaka suka ƙoƙarin murƙushe musulunci, sun yi ƙoƙarin murƙushe musulunci, amma malaman musulunci suka yi tsaye, suka kama wannan littafi nasu, suka riƙe, suka karantar da shi, suka ilmantar da shi. Abin lura a nan, in ba don tsayuwan malaman musulunci ba akan riƙe Alƙur'ani mai girma, Karantar da shi, ilmantar da shi, yi masa hidima, da tuni an gama da wannan addini. Amma cikin baiwa Allah sai ya zama abin ba haka ba. Duk mugunta 'yan mulkin mallaka, ko da irin su Italiya da suka fi kowa mugunta, irin su Faransa da suka su an na gaba-gaba a wajen mugunta, har ya zuwa ita Birtaniya da sauran Portugal da dai sauran waɗanda suka yi mulkin mallaka, sun yi ƙoƙarin su ga cewa an kai ƙarshen littafin Allah na Alƙur'ani, amma kuma ba su ci nasara ba. Kuma mun ga haka inda tura mulkin Italiya ɗaya rana a Libya sun taɓa halakar da mallami mahaddacin Alƙur'ani gwani 300, kuma halakawar da suka yi masu ma jajjewa su suka yi cikin Sahara. Manufarsu kuma wai dai su kai ƙarshen dai wannan addini ta hanyar kai ƙarshen wannan littafi mai girma, ba su iya ba. Jalal Abbas a cikin littafin wasu takardu wanda ya haɗa mai suna Dammirul Islam wa Abidu Ahlahu, wani taro ne cewa a darkake musulunci kuma a kai ƙarshen 'ya'yan musulunci. Ciki ya kawo sun yi taro na ɗaya, na biyu, na uku, amma na ƙarshe sun ga cewa ta wace hanya za su iya murƙushe addinin nan, to sai kai cewa ta hanyar Alƙur'anin nan mai girma. Matuƙar dai musulmi suna tare da wannan littafi nasu mai girma, suna karanta shi, suna karantar da shi, suna bin koyarwar shi, to ba a iyawa da su. To a wannan lokaci suka kai ƙarshen cewa to in ma can a lokacin mulkin mallaka mun kasa, mun kashe malaman, mun mai da su baya, tunda sai da malaman Alƙur'ani an ka mai da su asfala safilina su a wurin tahiya, amma kuma malaman Alƙur'ani su kuma suka yi tsaye, suka nace, su suka kai rugarugai, su karanta, su rubuta, su yi hidima Alƙur'ani, wanda sai dai a ce Allah saka musu da alkhairi. To sannan sai suka dawo cewa to ya za a yi a yaƙi harshen Larabci ɗin, tunda Alƙur'ani bi lisanin arabiyyin mubin, sannan a ɗauke hankalin matasa daga abin da ya shafi sha'anin Alƙur'ani da ganin hikimar Alƙur'ani. Wannan yana cikin asbabun da malamai na zamanin nan waɗanda an raye a wannan lokaci suka ga cewa a hito da musabaqat na Alƙur'ani mai girma. Allah saka musu da alkhairi. Ko da ma Imamu Suyuti, Allah ya mishi rahama, kamar yadda yake cewa ko da ma abin da aka ce ma ijma'i huwa ittifaqun ja'a min mujtahidi ummatina ba'da wafati Ahmadi fi ayyi ma asrin wa amrin kana ala khilafin faqi itqan. Abin da aka ce ma ijma'i, masu ijtihadi manya-manyan malamai na kowane zamani, to su zauna su kalli wani al'amari su sa mashi hannu su ce a yi shi. To musabakan nan asalinta don gudun sharrin da aka so a yi mana na gaba ɗaya a mai da Alƙur'ani baya. To falillahi alhamdu wal minna, Allah bai nufa ba. Ƙirƙiro da musabaƙoƙin Alƙur'ani da faɗaɗa su ya sa an ƙara samun mahaddata Alƙur'ani a duniya baki ɗaya. Ya sa Alƙur'ani kima kowane lokaci ana da ana inda ma ba a yi ba. Kwanan gaba an ka ƙara musabaka a Ghana ba, musabaka Alƙur'ani mai girma a Ghana, ai wata mace ce ta zo ta shirya wannan musabaka. In ma gwamnati ba ta yi ba, wasu ƙasashe sai kaga wani mai kuɗi ya hitar da kuɗi ya ce a je a yi musabaka Alƙur'ani mai girma. Ƙungiyoyin addini, cibiyoyin addini na matasa, na maza da mata. To abin da nika so in ce, waɗannan musabakoki da aka shiryawa yana daga cikin babbar hanya ta ƙara faɗaɗa littafin Allah da watsa shi da ƙara ilmantar da shi da kuma sa mutane matasa su tashi su yi har da shi. Masu shirya waɗannan abubuwa babu abin da za mu cewa Allah saka musu da alkhairi, amma ko ba a ce ba, akwai buƙatar goyon baya da taimakawa ga irin waɗanda ka shirya irin waɗannan abubuwa domin su ci gaba da ɗorewa. Kuma akwai buƙatar al'umma ta nuna ta yarda, ta ba da goyon baya, ta ba da kulawa a irin waɗannan tarurruka waɗanda aka yi don musabaƙoƙin Alƙur'ani mai girma. Sannan masu yin akwai buƙatar ƙara nacewa. Sannan irin wannan tsari yanzu da an ka hito da shi har yau ne wani ci gaba ne ƙwarai da gaske, wani irin ci gaba ne wanda aka samu. Muna fatan nan gaba za a ƙara ƙirƙiro da anwa'u na ma musabaka ɗin iri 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 iri, wanda za a ƙara tashi a ƙara fahimtar da Alƙur'ani mai girma, a
Ƙara fahimtar Alƙur'ani mai girma. Nan gaba ma sai a wuce a tafi daɗa wajen tafsirai da rubuce-rubuce da sauransu. Muna roƙo ga Allah ya taimaka, ya yi mana muwafaka, kuma ba abin da za mu cewa Allah saka ma wannan rabida da alkhairi bisa ga wannan aiki na alkhairi, kuma masu taimakawa da waɗanda suka taimaka, Allah saka ma kowa da mafificin alkhairi. Muna ƙara fadanci da wannan, Allah ka ba mu aminci da zaman lafiya a cikin wannan jiha. Ƙoƙarin da gwamnatin jihar nan ta kai wajen hidima Alƙur'ani, samar da ma'aikata a makaranta, don muna alfahari ko ina mun ka tafi cewa mu muna da ma'aikata ta Alƙur'ani, mu muna da ma'aikata ma ta Alƙur'ani mai girma. Ko ina mun ka tafi muna alfahari da wannan ne, tajawidi da har da Alƙur'ani, musabaka, abu ce muna da ma'aikata wadda take tana zanne akan wannan aiki, muna da kwamiti na musabaka, muna da abubuwa. Wannan yana daga cikin hidima Alƙur'ani mai girma. Yana rihewa da cewa wajibi dai ne gare mu baki ɗaya mu tashi mu yi wanda koyan Alƙur'ani ɗin, kuma a koyar da Alƙur'ani, to mu yi aiki da Alƙur'ani, mu ɗabbaka dokoki da hukunce-hukuncen Alƙur'ani. Yana daga cikin abin da zai sa mu samu nasara a cikin tahiyar al'amuran mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam. Wanda na ga shigowar shi tun ɗazun, sannan kuma ina ba malam hankuri kasancewar a shi ne zai gabatar mana da nasiha a daidai wannan lokaci. Na san ba mu sanar da shi tun ɗazun ba, amma dai kasancewar duk inda an ka gan shi dama an san cewa akwai abin da zai yi. Amfanin su ga al'umma amfani ne mai yawa. Shi yasa tsari ita wannan musabakar tana buƙatar wayar da kai al'umma su ƙara sanin dalilan da yasa ake yin ta. Don haka malam zai yi jawabi na sai bayani dangane da muhimmanci na ita wannan musabaka. A gurguje da ita wannan musabakar, kamar yadda ni faɗa cewar ana yin ta ne, ana shirya ta ga makarantun da ba na Arabiya ba, shine suke cewa non-Arabic schools. Su ake kira su yi ta na jihohi daban-daban a faɗin wannan ƙasa ta Najeriya. Kuma idan an gama wannan, kamar yadda aka gama ta, wanda suka yi nasara za su wuce Adamawa, wanda gwamnatin jihar Adamawa ta ɗauki nauyin gabatar da wannan musabakar, ɗaukar nauyinta, kulawa da ita, kulawa da 'yan takara da malaman da za su gudanar, da nauyin ma kyaututtukan da za a ba su. Don haka nan ma jiha muke nema mutane masu ruwa da tsaki, masu kishin boko da ci gaban addini su sa hannu domin ganin cewa an gudanar da wannan musabaka ta ɗore kuma an ƙarfafi masu yinta. Sheikh Malam Ahmad bin Umar Kano ma shine malamin wanda zai gabatar muna da nasiha akan makalla bayan maraba da zuwa, sannan kuma zan miƙa abu magana gare ka domin gabatar da nasiha. Kuma muna ba da haƙuri saboda masu ɗaukar hoto sai a
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه.
Wai na ci Naziru Buda ya ba da 100,000. Na rantse da Allah shi a shi miliyan 100 ta Izala. In dai har taimako aka yi na Allah, mai daraja gwamna ya yi alƙawarin miliyan 100 ga Izala. Ina ganin haka ne. To shi ya anshi waɗannan kuɗi. Wallahi ina cikin mota wasu da ta ce ya zo da wata guntuwar 100,000. Wai ya ba da gudunmuwa. Na ce, a shi yasa na taho in faɗa ma jama'a cewa 100,000 da ya bayar ta ai kaɗan. Malam Hadi ka jan ayoyi cewa suwaye ke son suwa Allah ciniki ko a giggina. Alhamdulillah, tun da babanmu na nan zaune, mai martaba Sarkin Katsina, ba mu cewa komi. Amma dai mun san Malam Sambo ɗan Ashafa addini ya taimaka, kuma har bisa yau ana ci gaba da wannan. Kuma kamar yadda Malam Ahmad Kano ya sani, kakanninmu mu jikokin Salman al-Farisi ne, ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi. Kuma mun taso tun daga Siriya, ƙasar Damascus, muna yaɗa addini har zuwa yanzu. Shi yasa aka ga harkar addini ta zo muke riƙa ta gadan-gadan. To don haka ni ina ba da shawara, Cewa 100,000 da Nazir Buka ya kawo. Eh? Oh, zai yi nashi magana. To, duk abin da ya bayar zan ɗauka. Ina nan zaune.
Da
A ‘yan uwa mahalarta wannan wuri mai albarka, ƙarƙashin jagorancin mai girma Sarkin Gusau, Allah ya ƙara masa lafiya, wanda wakilin sai wakilta, da kuma iyayenmu malamai da suke a wannan wuri mai albarka, da ‘yan uwanmu ɗalibai, da iyayenmu mata da suka halarci wannan wuri duka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka nema ga reni wakilci malamina Malam Murtaza Aliyu Dabbaghi, wanda yake shi ne jagorancin wannan aiki da muka yi. A alal hakika wannan aiki da muka yi, muna gode ma Allah, mun yi cikin kyakkyawar nasara da walwala. Allah ya taimake mu tun fara wannan aiki har muka kare ba wanda ya samu wata matsala, alhamdulillah. Kamar yadda aka ce, jawabin a takaitacce ne insha Allah. Abinda wannan abu ya kunsa shine ita musabaka ana yawan bayanin alƙalai ne saboda mafi yawa duk sanda za ka yi harka, komai yawa wanda suka saba, akwai baƙi a ciki. To shi kuma baƙo idan ya zo daga bai ya kalla abu bai ganin ciki, to bai taɓa shiga cikin yadda ciki take ba. Ita musabaka, duk wanda yake dan musabaka to ya san yadda take, ya san ba a taɓa wata takara da wani abu mai wahalar ci kamar musabaka ba. Saboda duk wata jarabawa da za ka yi a makaranta, kuna iya ku na ɗai, ku biyar ko ku 10 ko fiye da haka. Amma ita musabaka dole mutum guda ne yake da A, dole mutum guda yake da B, dole guda yake da C. Ya samu su uku sun haɗu suna da D gaba ɗaya, sai an dawo an gyara an cire guda, a ce shi kaɗai yake da shi. Wannan shi ne wahalar musabaka. Ko duk jarabawa nan mafi yawa tuna ta 'yan makarantar sakandare ce. Wani lokaci kakan iya ana jarabawa, in kana rubuta jarabawa ka ɗan mance wani abu, ka ɗan tsaya sakan 10 ko 20, abin ya dawo ka rubuta. Mu ko a wajen musabaka idan ka yi shiru sakan 2 sai mun rage mamaki. To wannan shi ne wahalarta. Yadda da haka duk wanda ƙara neman ka nemo jarumi, to ka nemo ɗan musabaka. Daga wayannan matasa namu 'yan mata da suke wannan ƙoƙari, Allah saka musu alkhairi. Abinda zan ɗan faɗa daga kayan ƙarancin wanda zai iya faruwa shine wurin ba da maki. Da yawa wanda a ce, "Ai wacce ta ci, ai ɗaya wani ce, makarantar ka take haba, ai dan akwai malamin ta ne, inda ba dan malama ne ba ta ci, ai ɗaya wani ce, ai babanta kaza ne, mu da ba ɗayan kwa ba a ce mu ci ba." To ba haka nan ba ne, abun nan buɗe yake. Abin da kawai muka sani, alƙalai ko su nawa ne, to kowannen su yana da maki 100 a hannun shi. Idan kowannen su yana da maki 100, sanda ka fara karatu maki ka 100, kana samun matsala ana rage maki, kana samun daidai abin da Allah ya hukunta rabonka, sai zan maki nan zaka samu. To sai ya kasance kuma alƙalan kowannen su na da nashi yanci na ya rage sanda ya ga abin da ya kamata ya rage. Misali, idan mutum ya yi kuran hadda, to wannan babu jayayya da 'yan kallo da mai kowa ya san kuran hadda ne. Amma idan mutum kila madda bai cika ba, ko gunna ba ta yi daidai ba, ko harafi so ba ta fito ba, to wannan sai ya kasance daga fahimtar alƙalai. Mai danja zai iya ganin wani abu ya ce an yi tambihi, ya ce a gyara. Amma sai ya zama shi kuma cikin alƙalai idan wani bai ji da kyau ba, ya ce bai ji ba. Adalci shi ne kada rage maki. To ta wannan hanyar sai zama kowa yana rage abin da Allah hore musu. Zaka samu ɗaliba ta gama karatu, amma a wajen wannan alƙalin tana da 97, a wajen wannan tana 98, a wajen wannan tana 97, wannan 95. To sai a haɗa. Ba kuma za a ce an zo a ɗauki ra'ayin alƙalai ba ko alƙali mai danja ko wani. A'a, duka ɗaya suke. Haɗewa za a yi, sai a buga a ce ƙila alƙali biyar ne, mutum ya samu maki 485 misali, sai a abin sai zama ƙila 95.6 ko 3 ko na. Ta wannan hanya ake samu a fitar da maki. Kuma idan cikin alƙalai Allah ya sa wani ya yi mantuwa, sanda ka yi karatu ka yi kure sai bai ji ba, ko ya ji amma bai samu ya rage ba. To ya aka zo wurin haɗa maki sai aka samu cewa an tsere mai da wajen maki biyu ko uku, to sai a ce takan yi sanda an ka Rage maki bai kula ba, da haka a ɗago da shi. Ba wai za a tume shi a ce ya yi zalunci ba, a ya samu shagala ne, da haka ya ɗan abin nan ne, sai a ɗago da makin shi a dawo da shi daidai sauran alƙalai. Idan wani na sama gaba ɗaya ya ba da maki 95 misali, wani ya ba da 93, wani ya ba da 4, sai aka samu wani ya ba da 98, ya tsere musu gaba ɗaya da maki 8 da maki 3, sai a ce to ana ganin takan yiwu an yi wasu abubuwan da bai ji ba, da haka a sauko da shi, ba tuhuma ta aka yi bai ji ba ne, sai a dawo da shi, sai a buga, sai a bai zama da shi. Yasa da yawa za ka alƙalancin musabaka kana tunanin kai da zuciyarka kana ganin wani zai da ɗai, sai an zo an buga maki sai gano uku, saboda shi Allah ya bashi. Abinda muka sani gaba ɗaya dai, wa ma sha'una illa an sha Allah. Dukkaninmu gaba ɗaya muna aikata abin da Allah ya hukunta mana ne, ba mu ba wani na ɗai ko na biyu ko na uku. Duk wanda ya ga ya samu, Allah ya bashi. Duk wanda ya ga bai samu ba, Allah ne ya bashi ba. Ba mu iya zartar da abin da Allah bai zartar ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya jagora.
Amin.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Mai martaba Sarkin Katsina Gusau ya samu wakiltar sakataren shi, maye-mayan malamanmu Shek Malam Umar Kanoma da sakataren zartarwa ta hukumar tajwid Malam Hadi Suleiman da DG Malam Sani Kwala, chairman da kuma sakatare wanda wakilci kwamishinan ilimi na jihar Zamfara, kwamishinan ilimi na jihar Zamfara Malam Jamilu, da sauran yan uwa wayanda ba zan iya bayyana sunansu ba, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na tsayi nan a madadin national chairman na ƙasa na Rabida, Malam Shu'aibu Shehu da ke Kano, wanda ya so ya samu halarta, amma saboda shirye-shiryen da muke yi na gudanar da ita musabaka ta ƙasa da 'yan kwanaki da suka ɗan rage, to ya wakilta ni in yi jawabi a madadin shi. Su kuma sun wuce can Adamawa domin dibin inda za a gudanar da wannan musabaka. Ya umarce ni da in godiya musamman ga shi mataimakin gwamna, tsohon mataimakin gwamna Malam Ibrahim Muhammad, wanda kamar yadda dan uwa mai jawabi ya gabatar cewa maybe ba dan malam ba da wannan musabaka ba ta yi ba. Sanin kowa ne cewa last year an gudanar da irin wannan musabaka a Kano, amma Zamfara ba ta samu halarta ba. A wannan karon bayan mun ta Abuja an gudanar da wannan musabaka, na kira shi na faɗa mishi cewa saura sati 2 a rage a gudanar da musabaka, kuma har yanzu Zamfara ba a ce komi ba. Ya tambaye ni wane ne suke shiryarwa, na gaya mashi, ya ba da umarni, ya ba da abin da ke aljihun shi, sannan kuma ya umarci wasu shugabanni na zartarwa na wannan jiha da su ba da gudunmuwarsu, wanda shi ya kawo wannan nasarar da kuke gani. Sai dai ina son mutane su san cewa ita musabakar Rabida an shirya ta ne ga ɗalibai mata 'yan secondary school waɗanda ba a gudanar da karatun only zalla boko ne, ba su karatun Arabic. To kasantuwar challenge da muke da shi na security, wanda yake makarantunmu na secondary dukkaninsu an rufe su, shi ya ba da dama muka nemi su daga national su ba mu dama cewa za mu yi amfani da ke da na cikin gari da ke nan Gusau da Tsafe waɗanda muke iya tuntuɓa domin a gudanar da wannan musabakar. Amma ina mai tabbatar ma al'umma cewa next year insha Allahu, tare da goyon bayan su shugabanni, to ɗaliban da za a isko ɗaliban waɗanda asalin su nan su aka kafa wannan musabaka, ba ɗalibai na islamiyoyi ba, ɗalibai na secondary school. A kansu ita wannan A ɓoye Allah wadda ke Kano, Ziza na Dodo, ta kafa ita wannan musabuka ne. Ta kafa wannan musabuka ne a iya makarantar da take ko a makarantar da take da iko da ita a jihar Kano. So bayan aka faɗaɗa ta, wanda yake yanzu har ta kawo cewa a karon farko musabakar Rabida mun samu cewa a gwamnatin jihar Adamawa, shi gwamna ya ba da approval, ya ɗauki nauyin wannan musabuka, wanda shi ne karon farko da muka taɓa samun wani gwamna ya ɗauki wannan musabuka, wanda kusan duk shirye-shirye sun kankama kamar yadda Malam Jamilu ya bayani cewa 12 ga wata za a gabatar da wannan musabuka a ƙare 21. So a rabar ɗin zai kama a 11 ga wata, amma saboda diba da yanayi da nisa na challenge na kuma security, muna kyauta zaton mu Zamfara za mu bannan tun 9 ga wata, maybe mu branch a Gombe ko kuma Kano don mu rage nisan tafiya. Muna kira ga 'yan uwa musamman mata wayandan su an ka shirya, amma abun bakin ciki ko kuma abun damuwa, mafi akasarin wayanda duk aka gayyata ba su zo ba, wanda duk wanda ke biye da kafar sadarwa ta zumunta an ga matan gwamnoni da na kwamishinoni dukkaninsu, da matan tsohon mataimakin gwamna dukansu, da matan da SS dukkaninsu mun gayyace su kuma sun zo irin wannan musabuka. Amma da mun samu akasi, waɗanda ya kamata a ce sun zo wannan wurin ba su bane. Amma dai muna kira cewa don Allah next year su ba mu haɗin kai, su ba mu goyon baya, duk da kamar yadda aka ce an faɗi a ƙwararren lokaci. Godiya ta musamman ga Shan Malam Umar wanda an faɗa mashi ƙwararren lokaci, da kuma ita malama Hawwa'u na Ala, wanda da safen nan muka faɗa mata cewa ita za ta naɗa gwarzo shekara, ta ɗauki alƙawari kuma gashi ta zo kuma za ta naɗa ta, wanda mun ba ta shan wayanda muka sa ba wanda suka zo kuma ba su aiko wakilinsu ba. Muna godiya, Allah Ubangiji ya saka maki da alkhairi. Muna godiya ga su sauran wanda suka ba da gurin wasu kamar yadda shi malam da ya bayani a irin su Dr. Balira da kuma Hajiya Zarawa Abdu Gusau. Wayannan mata su ba da gudunmawa, Allah ya saka musu alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wai na ci Naziru Buda ya ba da 100,000. Na rage da Allah shi a shi miliyan 100 ta Izala. In dai har taimako aka yi na Allah, mai daraja gwamna ya yi alƙawarin miliyan 100 ga Izala. Ina ganin haka ne. To shi ya anshi waɗannan kuɗi. Wallahi ina cikin mota wasu da ta ce ya zo da wata guntuwar 100,000. Wai ya ba da gudunmuwa. Na ce a shi yasa na taho in faɗa ma jama'a cewa 100,000 da ya bayar ta aika ɗan. Malam Hadi ka jan ayoyi cewa suwaye ke son suwa Allah ciniki ko a gigina. Alhamdulillah, tun da babanmu na nan zaune, mai martaba Sarkin Katsina, ba mu cewa komi. Amma dai mun san Malam Sambaɗa a Shafa addini ya taimaka, kuma har bisa yau ana ci gaba da wannan. Kuma kamar yadda Malam Ahmad Kano ya sani, kakanninmu mu jikokin Salman al-Farisi ne, ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi. Mun taso tun daga Siriya, ƙasar Damascus, muna yada addini har zuwa yanzu. Shi yasa aka ga harkar addini ta zo muke riƙa ta gadan-gadan. To don haka ni ina ba da shawara cewa 100,000 da Nazir Buda ya kawo, eh? Oh, zai yi na shi magana. To duk abin da ya bayan zan ina nan zaune.
Da
A yan uwa mahalarta wannan wuri mai albarka, ƙarƙashin jagorancin mai girma Sarkin Gusau, Allah ya ƙara masa lafiya, wanda wakilin sai wakilta, da kuma iyayenmu malamai da suke a wannan wuri mai albarka, da yan uwanmu ɗalibai, da iyayenmu mata da suka halarci wannan wuri duka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A Kamar yadda aka nema ga rere wanda shi malamina Malam Murtaza Aliyu Dabbaghi, wanda yake shi ne jagorancin wannan aiki da muka yi. A ƙarar hakika wannan aiki da muka yi, muna gode ma Allah, mun yi cikin kyakkyawar nasara da walwala. Allah ya taimake mu tun fara wannan aiki har muka kare ba wanda ya samu wata matsala, alhamdulillah. Kamar yadda aka ce, jawabin a takaitacce ne insha Allah. Abinda wannan abu ya kunsa shine ita musabaka ana yawan bayanin alƙalai ne saboda mafi yawa duk sanda za ka yi harka, komai yawa wanda suka saba, akwai baƙi a ciki. To shi kuma baƙo idan ya zo daga bai ya kalla abu bai ganin ciki, to bai taɓa shiga cikin yadda ciki take ba. Ita musabaka, duk wanda yake dan musabaka to ya san yadda take, ya san ba a taɓa wata takara na wani abu mai wahalar ci kamar musabaka ba. Saboda duk wata jarabawa da za ka yi a makaranta, kuna iya ku na ɗai ku biyar ko ku 10 ko fiye da haka. Amma ita musabaka dole mutum guda ne yake da A, dole mutum guda yake da B, dole guda yake da C. Ya samu su uku suna da D gaba ɗaya, sai an dawo an gyara an cire guda, a ce shi kaɗai yake da shi. Wannan shi ne wahalar musabaka. Ko wani jarabawa nan mafi yawa tuna ta yan makarantar sakandare ce, wani lokaci kakan iya ana jarabawa, in kana rubuta jarabawa kaɗan mance wani abu, kaɗan tsaya sakan 10 ko 20, abin ya dawo ka rubuta. Mu ko a wajen musabaka idan ka yi shiru sakan 2 sai mara yawa mamaki. To wannan shi ne wahalarta. Yadda da haka duk wanda ƙara neman ka nemo jarumi, to ka nemo ɗan musabaka. Daga wayannan matasa namu 'yan mata da suke wannan ƙoƙari, Allah saka musu alkhairi. Abinda zan dan faɗa daga kayan ƙarancin wanda zai iya faruwa shine wurin ba da maki. Da yawa wanda za a ce, a ai wacce ta ci, ai ɗaya wani ce, makarantar ka take, haba ai dan akwai malamin ta ne, inda ba dan malama ne ba ta ci, ai ɗaya wani ce, ai babanta kaza ne, mu da ba ɗayan kwa ba ce mu ci ba. To ba haka nan ba ne, abun nan buɗe yake. Abin da kawai muka sani, alƙalai ko su nawa ne, to kowannen su yana da maki 100 a hannun shi. Idan kowannen su yana da maki 100, sanda ka fara karatu maki ka 100, kana samun matsala ana rage maki, kana samun daidai abinda Allah ya hukunta rabonka, sai zan baki nan zaka samu. To sai ya kasance kuma alƙalan kowannen su na da nashi yanci na ya rage sanda ya ga abin da ya kamata ya rage. Misali, idan mutum ya yi kuran hadda, to wannan babu jayayya da 'yan kallo da mai kowa ya san kuran hadda ne. Amma idan mutum kila madda bai cika ba, ko gunna ba ta yi daidai ba, ko harafi so ba ta fito ba, to wannan sai ya kasance daga fahimtar alƙalai. Mai danja zai iya ganin wani abu ya ce ai tambihi ce a gyara, amma sai ya zama shi kuma cikin alƙalai idan wani bai ji da kyau ba, ya ce bai ji ba, adalci shi ne kada rage maki. To ta wannan hanyar sai zama kowa yana rage abin da Allah hore musu. Zaka samu ɗaliba ta gama karatu, amma a wajen wannan alƙalin tana da 97, a wajen wannan tana 98, a wajen wannan tana 97, wannan 95. To sai a haɗa, ba kuma za a ce an zo a ɗauki ra'ayin alƙalai ba ko alƙali mai danja ko wani, a'a, duka ɗaya suke. Haɗewa za a yi, sai a buga a ce ƙila alƙali biyar ne, mutum ya samu maki 485 misali, sai a abin sai zama ƙila 95.6 ko 3 ko na. Ta wannan hanya ake samu a fitar da maki. Kuma idan cikin alƙalai Allah ya sa wani ya yi mantuwa, sanda ka yi karatu ka yi kure sai bai ji ba, ko ya ji amma bai samu ya rage ba, to ya aka zo wurin haɗa maki sai aka samu cewa an tsere mai da wajen maki biyu ko uku, to sai a ce takan yi sanda an ka rage maki bai kula ba, da haka a ɗago da shi. Ba wai za a tume shi a ce ya yi zalunci ba, a ya samu shagala ne, da haka ya ɗan abin nan ne, sai a ɗago da makin shi a dawo da shi daidai sauran alƙalai. Idan wani na sama gaba ɗaya ya ba da maki 95 misali, wani ya ba da 93, wani ya ba da 4, sai aka samu wani ya ba da 98, ya tsere musu gaba ɗaya da maki 8 da maki 3, sai a ce to ana ganin takan yiwu an yi wasu abubuwan da bai ji ba, da haka a sauko da shi, ba tuhuma ce aka yi bai ji ba ne, sai a dawo da shi, sai a buga, sai a bai zo ne. Shi yasa da yawa za ka alƙalancin musabaka kana tunanin kai da zuciyarka kana ganin wani zai da ɗai, sai an zo an buga maki sai ganin uku, saboda shi Allah ya bashi. Abinda muka sani gaba ɗaya dai, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Dukkaninmu gaba ɗaya Muna aikata abin da Allah ya hukunta mana ne, ba mu ba wani na ɗai ko na biyu ko na uku. Duk wanda ya ga ya samu, Allah ya bashi. Duk wanda ya ga bai samu ba, Allah ne ya bashi ba. Ba mu iya zartar da abin da Allah bai zartar ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya jagora.
Amin.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Mai martaba Sarkin Katsina Gusau ya samu wakiltar sakataren shi, mayan malamanmu Shek Malam Umar Kanoma da sakataren zartarwa ta hukumar tajwid Malam Hadi Suleiman da DG Malam Sani Kwala, chairman da kuma sakatare wanda wakilci kwamishinan ilimi na jihar Zamfara, kwamishinan ilimi na jihar Zamfara Malam Jamilu, da sauran yan uwa wayanda ba zan iya bayyana sunansu ba, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na tsayi nan a madadin national chairman na ƙasa na Rabida, Malam Shu'aibu Shehu da ke Kano, wanda ya so ya samu halarta, amma saboda shirye-shiryen da muke yi na gudanar da ita musabaka ta ƙasa da 'yan kwanaki da suka ɗan rage, to ya wakilta ni in yi jawabi a madadin shi. Su kuma sun wuce can Adamawa domin dibin inda za a gudanar da wannan musabaka. Ya umarce ni da yi godiya musamman ga shi mataimakin gwamna, tsohon mataimakin gwamna Malam Ibrahim Muhammad, wanda kamar yadda dan uwa mai jawabi ya gabatar cewa maybe ba dan malam ba da wannan musabaka ba ta yi ba. Sanin kowa ne cewa Asiya an gudanar da irin wannan musabaka a Kano, amma Zamfara ba ta samu halarta ba. A wannan karon bayan mun ta Abuja an gudanar da wannan musabaka, na kira shi na faɗa mishi cewa saura sati 2 a rage a gudanar da musabaka, kuma har yanzu Zamfara ba a ce komi ba. Ya tambaye ni wane ne suke shiryarwa, na gaya mashi, ya ba da umarni, ya ba da abin da ke aljihun shi, sannan kuma ya umarci wasu shugabanni na zantarwa na wannan jiha da su ba da gudunmuwarsu, wanda shi ya kawo wannan nasarar da kuke gani. Sai dai ina son mutane su san cewa ita musabakar Rabida an shirya ta ne ga ɗalibai mata 'yan secondary school waɗanda ba a gudanar da karatun only zalla boko ne, ba su karatun Arabic. To kasantuwar challenge da muke da shi na security, wanda yake makarantunmu na secondary dukkaninsu an rufe su, shi ya ba da dama muka nemi su daga national su ba mu dama cewa za mu yi amfani da ke da na cikin gari da ke nan Gusau da Tsafe waɗanda muke iya tuntuɓa domin a gudanar da wannan musabakar. Amma ina mai tabbatar ma al'umma cewa next year insha Allahu, tare da goyon bayan su shugabanni, to ɗaliban da za a isko ɗaliban waɗanda asalin su nan su aka kafa wannan musabaka, ba ɗalibai na islamiyoyi ba, ɗalibai na secondary school a kansu. Ita wannan a ɓoye Allah wadda ke Kano, Ziza na Dodo, ta kafa ita wannan musabaka ne. Ta kafa wannan musabaka ne a iya makarantar da take ko a makarantar da take da iko da ita a jihar Kano. So baya aka faɗaɗa ta, wanda yake yanzu har ta kawo cewa a karon farko musabakar Rabida mun samu cewa gwamnatin jihar Adamawa, shi gwamna ya ba da approval, ya ɗauki nauyin wannan musabaka, wanda shi ne karon farko da muka taɓa samun wani gwamna ya ɗauki wannan musabaka, wanda kusan duk shirye-shirye sun kankama kamar yadda Malam Jamilu ya bayani cewa 12 ga wata za a gabatar da wannan musabaka.
A ƙare 21. So arrival ɗin zai kama a 11 ga wata. Amma saboda diba da yanayi da nisa na challenging na kuma security, muna kyauta zaton mu Zamfara za mu bar nan tun 9 ga wata, maybe mu branch a Gombe ko kuma Kano don mu rage nisan tafiya. Muna kira ga 'yan uwa, musamman mata, wa'yandan su an ka shirya, amma abun bakin ciki ko kuma abun damuwa, mafi akasarin wa'yanda duk aka gayyata ba su zo ba. Wanda duk wanda ke biye da mu ta kafar sadarwa ta zumunta, an ga matan gwamnoni da na kwamishinoni dukkaninsu, da matan tsohon mataimakin gwamna dukansu, da matan director SS dukkaninsu mun gayyace su kuma sun zo irin wannan musabaka. Amma da mun samu akasi, waɗanda ya kamata a ce sun zo wannan wurin ba su ba ne. Amma dai muna kira cewa don Allah next year su ba mu haɗin kai, su ba mu goyon baya, duk da kamar yadda aka ce an faɗi a ƙwararren lokaci. Godiya ta musamman ga Sheikh Malam Umar wanda an faɗa mashi ƙwararren lokaci, da kuma ita Malama Hawwa'u na Ala, wanda da safen nan muka faɗa mata cewa ita za ta naɗa gwarzo shekara, ta ɗauki alƙawari kuma gashi ta zo kuma za ta naɗa ta, wanda mun ba ta short notice. Wa'anda muka sa ba wanda suka zo kuma ba su aiko wakilinsu ba. Muna godiya, Allah Ubangiji ya saka maki da alkhairi. Muna godiya ga su sauran waɗanda suka ba da gudunmawarsu, kamar yadda shi malam ya yi bayani, a irin su Dr. Barira da kuma Hajiya Zarawa Abdu Gusau. Wayannan mata sun ba da gudunmawa, Allah ya saka musu alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakatuh. Da farko dai ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi wanda ya kaddare mu a wannan safiya ta halartar irin wannan muhimmin taro domin yin hidima ga Alkur'ani mai girma. Bayan haka, a madadin ɗan uwa Farfesa Abdullahi Muhammad Walin Shinkafi, wanda ya yi ta ƙoƙari ya so ya halarci wannan taro, amma saboda yanayin ayyuka da kuma wasu hidimomin da daban shi yasa bai samu halarta wannan wuri ba, sai ya umarce ni da in zo kuma in ainihin miƙa godiyar shi ga kulawa da 'yan uwantaka ta addini wanda ake nuna mashi kowane lokaci a wannan bagire. Sannan kuma in isar da saƙon shi cewa ya ba da tallafi na ₦50,000 ga wannan kwamiti domin gudanarwa da al'amura na tafiyar da hidima ta Alkur'ani mai girma. A taƙaice dai wannan shi ne saƙon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwana al'ummar musulmi da muka taru wannan wuri domin shaidar bikin rufe musabakar Alƙur'ani wadda wannan ƙungiya ke gabatarwa duk shekara, muna roƙon Allah ta'ala ya sa mana albarka. Mai girma mahaifina kuma malamina Malam Ahmad Ibn Umar Kanuma, malamina Malam Jamilu Ahmad, mai girma wakilin Sarkin Gusau, Sarkin Katsinan Gusau, da sauran al'umma, mai girma executive chairman, wanda ɗaya daga cikin gingima gingiman kujeru da mai daraja gwamna ya bayar a wannan jiha domin a taimaki al'umma musulmi.
A Sarkin Katsina.
Muna roƙon Allah ta'ala ya ba da dama kuma ya ba mu ikhlasi na gabatar da wannan aiki. Kamar yadda aka ce, shekaran jiya wannan mutane bayan Allah sun kai min invitation na Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, birjin tsakiyar kai, ɗan majalisa tilo wanda babu irin shi a cikin jihar Zamfara. Na san shaida ne, kun ga ayyukan da ya na raba ma manyan malamai a cikin wannan jiha motoci. Kun ga abin da ya yi na raba ma hatta masu gala Masu ɗinki, teloli da firjin-firjin. Wannan dai duk dan al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su ji sauƙi na gudanar da rayuwarsu. Malam Nura, a cikin jawabinka ina so tunatar da kai, wannan jiha ita ce jihar da ake ma alarammomi hidima wadda duk Najeriya ba a taɓa samun irin wannan jiha. Zan baka tabbaci cikin maganar da muka yi da Honorable Kabiru Ahmadu, ya ce me yasa sai jiya zan yi magana da shi. Ya ce shekaran jiya aka kawo invitation. Ya ce in sanar idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa, duk musabakar Alƙur'ani da za a yi ta wannan ƙungiya zai ɗauki nauyin kyautukan da za a yi gaba. Kuma ya ce yi magana da ku a matakin jiha, in kun je musabaka ta ƙasa, ku nemo musabaka ta ƙasa, za mu jagoranta a gaya wa mai girma gwamna a ɗauki nauyin ta insha Allah. Abu na ƙarshe, ya ce a ba da kuɗin mai domin sha zuwa Adamawa, kuɗi ƙasa ₦100,000. Malam Jamilu, bismillah. Kamar da kuka sani, ni matsayina na almajiri, a bani account number, na ba da 50,000 gudunmawa na ma mahaifiyata sadakatu jariya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. أم يقولون افتراه، قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو، فهل أنتم مسلمون؟ من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم تسليما كثيرا. وبعد، la'akari da ƙurewar lokaci zan yi ijimali. Ina nufin manya-manyan malamanmu da manya-manyan shugabanninmu da sauran 'yan uwa gaba ɗaya. Ina yi maku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin babban malaminmu Sheikh Abubakar Muhammad Sodangi, kuma shugaban hukumar zakka ta jihar Zamfara, nake farin cikin tsayuwa a wannan bagire mai albarka, bal mafi girman wurare da aka samar a bayan ƙasa. Alhamdulillahi, alhamdulillah. Kafin zuwan mu mun samu labarin babban malaminmu Sheikh Ahmad Umar Kanoma ya gabatar da nasiha a madadin malam. To kaga mu dama baki muka ja, malam ya ja wuri, alhamdulillah. Abinda ya rage mana shine mu isar da saƙon 'yan Kalmomin da malam ya ce mu isar cewa Sheikh Abubakar Muhammad Sodangi, shugaban hukumar zakka ta jihar Zamfara, abu na farko yana godiya ga shugabannin da ke jagorantar wannan taro da suka ga cancantar gayyato shi. Sannan abu na biyu, malam ya ce ya isar da saƙonni ga al'umma gaba ɗaya, musamman su makaranta Alƙur'ani din, cewa su sanya ikhlasi da mutaba'a a cikin wannan babbar ibada ta mu'amala da Alƙur'ani. Kasancewa ta almajiri cikin makarantar Alƙur'ani, na san makasudin da ya sa malam ya ce a isar da wannan sako a wannan wuri. A sa mutaba'a, a sa ikhlasi a wajen mu'amala da Alƙur'ani wani ƙalubale ne mai girma. Allah Ubangiji ya ba mu ikon gyara kurakuran. Tabbas makarantar Alƙur'ani muna da ƙalubale fi sabilillahi. Duk wanda a ciki ko wanda ke mu'amala da su, to ya san akwai wannan ƙalubalen, sai dai mu ji tsoron Allah, mu nemi taimakon Allah ya ba mu ikon gyarawa. Sannan sako na uku, malam ya ce kamar yadda aka sani, jihar mu da ma ƙasar mu baki ɗaya muna cikin yanayin tsananin buƙatuwa ga addu'o'i, kuma Alƙur'ani shine mafi darajar littattafan da Allah ya saukar daga sama. To malam yana tunatar da makarantar Alƙur'ani cewa dan Allah a ci gaba da karatun Alƙur'ani, ana gudanar da addu'o'i domin samun zaman lafiya a jihar mu da ma ƙasa baki ɗaya da duk sauran al'amura na alkhairai. Da wannan ne nake so ayoyin da Alaramma ya karanta, bayan na nemi afuwa ga Malam Ahmad Kano da sauran malamai na, mu ɗan yi muraja'a su a gurguje. Akramaka Allah, Allah ya ce am yaqulu naftarahu.
أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Am yaquluna iftara. Bari mushrikai cewa suke yi annabi shi ya kago Alqur'ani, ba wani Allah da ya aiko shi da shi. To haɗin sun ce haka, Allah ya ce ga mafita: qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat. Ka ce ku kawo sura 10 irin surorin Alqur'ani waɗanda za ku ƙirƙiro, ai kuma Larabawa ne irin shi. In kuntum sadiqina, in gas wa da'u man istata'tum min dunillah. In ma ku aikin ya muku nauyi ba ku iyawa, ku nemo taimako ga wasu waɗanda ba Allah ba wajen zuwa da waɗannan surori guda 10, kamar aljannu da sauran duk wasu masu hikima da aka gani suna da hikima. In kuntum sadiqina, idan gaskiya kuke faɗa cewa Annabi Muhammadu shi ya kago Alqur'ani, ba aiko shi Allah ya yi da shi ba. Sai mi?
فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله.
Fa in lam yastajibu lakum, idan ba su ba ku amsa ba, bi ma'ana ba su kawo surorin guda 10 ba da hikimar su da hikimar wasu waɗanda ba su ba, to fa'lamu, ku tabbata akan ilimin ku na cewa annama unzila bi ilmillah, shi Alqur'ani an saukar da shi da ilimi da sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Bal shi ma ya aiko mala'ika Jibrilu da shi zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa la ilaha illa hu, kuma ku tabbata akan ilimin ku na cewa babu abin da ya cancanci bauta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Tambaye su.
فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون.
Tunda Malam Bahaushe ya ce waɗanda ya ƙarhin ka kamar da shi wasa ka huta, an ce ku kawo ba ku iyawa, to fa hal antum muslimun, shin za ku miƙa wuya ga yadda da cewa Qur'ani ba ƙirƙiro shi manzon Allah yayi ba? Kuma yin haka shine mafita gare ku. Yan uwa, idan muka dubi wannan aya, subhanahu wata'ala ya kawo ta kamar yadda su Malam Hadi suka daɗe suna karantar da mu cewa ɗaya daga cikin ayoyi guda huɗu da suka yi ƙalubale ga mushrikai game da cewa lalle Alƙur'ani Allah ya saukar da shi, ba ƙirƙiro shi manzon Allah ya yi ba. To sai mu je mu ji waɗanne ayoyi da suka biyo baya akan maganar Alƙur'ani.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها، نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
To, ‘yan uwa makaranta Alƙur'ani, ga wata aya kuma a kan ku da mu baki ɗaya. Man kana yuridu alhayata duniya wa zinataha, duk wanda ke mu'amala da Alƙur'ani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin ya samu jin daɗin rayuwar duniya, tarkacen duniya, dukiya da mulki da sauran ababe na kwalliyar duniya, wannan shine manufar shi da yasa ya shiga cikin mu'amalar Alƙur'ani. Nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, Allah ya ce za mu cika musu sakamakon ayyukansu a cikin duniyar. Amma idan aka je gobe lahira ba, wa hum fiha la yubkhasuna, shikenan ya Allah ya ga dama kana karatu Alqur'ani, kana karantar da Alqur'ani, dan mi? Dan ka samu mota, dan mi? Dan ka samu kujerar hajji, dan mi? Dan ka samu mukami, dan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan uwa, wannan hadari ne mai girma wanda sai wanda Allah ya makashin arziki zai fita daga ciki. Kuma a yi haƙuri, ‘yan uwa masu karantarwa Islamiyya, muna da wani ƙalubale. Tun daga wajen karantar da ɗaliban ya kamata mu zanki cusa musu cewa ne shi Alƙur'ani ana koyon karatun shi ne domin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kash, mu karan kanmu ba mu tsayu akan haka nan ba, balle ɗaliban namu su tashi akan haka. Allah Ubangiji ya ba mu ikon gyarawa. Sai aya ta ƙarshe ko?
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار.
Waɗanda ke mu'amala da Alƙur'ani dan ɗai su samu jin daɗin rayuwar duniya, ga sakamakonsu. Tahi ka samu gidajen, ka samu motocin, ka samu mukaman, ka samu dukiyar, duk abin da kake so na duniya ka samu. To ba duniyar za a tabbata ba. Wa mahama tsala al-lailu fala budda min tulu'il fajri. Gobe kiyama, ulaika laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Masu karantar da Alqur'ani, masu koyon karatun Alqur'ani don wacce manufar ta samun abubuwan duniya, gobe kiyama ba su da wani sakamako a wurin Allah sai wuta, sai wuta. Wa habita ma sana'u fiha. Duk abin da suka aikata na ibada duniya ya wargaje, ya lalace. Wa batilun ma kanu ya'maluna. Aikin da sun kai sun yi aikin banza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ƙofar tuba kuma buɗe take. Allah yana karɓar tuba ga wanda ya tuba. Wata rana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce masahabbansa, cikin kuwa ke so in aza shi ga hanyar da a wuni ɗaya zai samu dukiyar da za ta sai mashi raƙumma manya-manya masu ƙiba masu cikan na guda uku? Ɗan adam da son dukiya suka ce, ya Rasulullahi, ai kowanmu yana so. Annabi ya ce, to Wanda ya iya ya wayi gari ya shiga masallaci ya karantar da wanda bai iya ba aya 3. Wanda bai iya ba ya wayi gari ya shiga masallaci a koya mashi aya 3. Lada da falala da darajar da Allah zai ba su ta fi kima bisa ga waccan dukiyar da za su sai abun duniya ne. Amma abubuwan sun lalace ba. Sai ka ga mutum na karantarwa saboda ya ga bai samu kuɗi sai ya ajiye kama harkar duniya. Sai ya ajiye kama harkar duniya. Yana dubin ware shi waɗanda suka taso tare sun kai ga abu kaza, sun kai ga abu kaza, sun kai ga abu kaza, shi kuma ya rena wanda Allah ya bashi. Yawwa, mu ji tsoron Allah, mu yi mu'amala da Alƙur'ani daidai da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma karanta wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina godiya da wannan dama da aka bani a madadin Malam Abubakar Muhammad Sodangi. Allah Ubangiji waɗannan ɗalibai, Allah Ubangiji ka sa musu albarka cikin karatu su. Muna tawassuli da waɗannan karance-karance, Allah Ubangiji ba mu zaman lafiya, ya ɗauke mana fitintinu, ya biya mana dukkanin buƙatocinmu na alkhairi, ya ba mu ikon gyara mu'amalar mu ta Alƙur'ani ta zama daidai da umarnin Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ga ka kalle to za a yi kaya. Bisa ga umarnin malami na Sheikh Abubakar Muhammad Sodangi, bayan ba da haƙuri da kuma godiya, ya ce idan an tashi a zo a same ni sai in ba da naira 50,000. Eh. Allah Ubangiji, ka gayyato ni, ka gayyato ni, ka gayyato ni. Za mu yi magana sai na ji abin da Malam Nasiru zai yi da abin da Tambari zai yi.
Harka addini sai an gayyato ka.
Inna kunna lakum taba'an. Muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi tun daga mai daraja gwamna har ƙasa, daga shugabanninmu na jihar Zamfara. Allah Ubangiji ya ci gaba da yi musu kyakkyawan jagoranci a hidindimin.
Daga Arama Ibrahim Ibrahim da kuma turmin atamfa daga Malam Ibrahim Wakar Muhammad Liman, sarkin malaman Gusau, da kuma kuɗi naira 3,000 daga Honorable Aliyu Biki. Hassana Abdullahi Liman ita ce ta yi ta ɗaya a wannan mataki, tana da kofin Alƙur'ani mai girma da kuma turmin atamfa daga Malam Ibrahim Wakar Muhammad Liman, sarkin malaman Gusau, da kuma Alƙur'ani mai girma shi ma daga Honorable Salisu Alhatu, da kuma wato wasu littattafai da kalanda ta tajwidi wadda take ɗauke da makalin huruf da sifatul huruf daga hukumar Alƙur'ani mai girma ta jihar Zamfara, da kuma kuɗi naira 5,000 daga Honorable Aliyu Sani Biki. Naira 3,000 da kuɗi naira 1,000 daga Biki Foundation.
Khadija Shehu.
Ibrahim Wakil Muhammad, sarkin malaman Gusau, da kuma kofin Alƙur'ani mai girma daga shugaban mai sa'adar Arama Ibrahim Ibrahim, da kuma kuɗi naira 2,000 daga Honorable Aliyu Sani Bike, DG Protocol.
Hassana Abdullahi Liman.
Hassana Abdullahi Liman tana da turmin atamfa daga Malam Ibrahim Wakil Muhammad Liman, sarkin malaman Gusau, da kuma kofin Alƙur'ani mai girma daga Arama Ibrahim Ibrahim, shugaban mai sa'adar jihar Zamfara, da kuma kofin Alƙur'ani mai girma wato wani special bugu daga Honorable Sami Alhatu, da kuma littattafan tajwidi daga wato Malam Hadi Suleiman Modibo Zamfara, da kuɗi naira 3,000 daga Honorable Aliyu Sani Biki.
الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu girma manya-manyan bakinmu, bisa jagorancin mai martaba Emir na Gusau, wanda sakataren masarautar Gusau yake wakilta, masu girma sauran manyan jami'an gwamnati da ke wannan wuri, masu girma manya-manyan malamanmu da ke zaune a wannan wuri, masu girma 'yan jarida bisa jagorancin Tambarin Gusau, masu girma uwayenmu mata da sauran malamai da ɗalibai baki ɗaya da ke wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi, kamar yadda aka sani, wannan musabaka ta Rabita ta gudana a wannan shekara kamar yadda aka saba. Wannan shine karo na 10 a matakin jiha da na ƙasa baki ɗaya. Alhamdulillah, an gudanar da wannan musabaka cikin nasarori kamar yadda mai girma sakatare na wannan Rabita ya bayani. Kuma wannan kwamiti na Rabita ya yi ƙoƙari ya zaƙulo manya-manyan alƙalai gwanaye na Alƙur'ani wanda suka tantance, suka tace mana 'yan takara wayanda su wakilce mu a jihar Adamawa in Allah ya yarda. Alƙalan wanda suka gudanar da wannan alƙalanci na wannan musabaka bisa jagorancin Chief Judge Gwani Malam Murtaza Ali Dabawi, sannan akwai Malam Hadi Mahmud Dole, sannan akwai Malam Nura Abubakar, sannan akwai Malam Mansur Muhammad Shinkafi, sannan akwai Malam Kabir Darul Arqam, sannan akwai mataimakan alƙalan nan guda biyar har 'yan secretariat, akwai Malam Hassan Sadiq, dan uwa ga Sheikh Gwani Mahir, Sheikh Sadiq Sadiq, akwai Malam Usama Ismail, akwai Malam Ibrahim Thani, akwai Malam Ali Ma'ad, akwai Malam Manir, akwai Malam Mustapha Suleiman da sauransu, duka suna cikin mataimaka alƙalai da aka gudanar da wannan musabaka. Alhamdulillah, kamar yadda abin da ake tsare cewa zan faɗi result na wannan musabaka ta bana ta shekarar 2021. An fitar da maki, alƙalai sun yi bakin iyayensu, kuma muna kyautata zato sun yi adalci a wannan musabaka. Sun fitar da maki tun daga na ɗaya har zuwa ta ƙarshe a wannan musabaka. Kuma kwamiti ya yi ƙoƙari ya fitar da wanda za a ba kyaututtuka daga na ɗaya zuwa na biyu zuwa ta uku a kowace mataki, categories biyar da gare mu. Alhamdulillahi, duk wadda ta zo ta sharaka ta yi nasara, ta karanta Alƙur'ani ta yi nasara. An ce ta ɗaya ce ko ta biyu ce ko ta uku ko ma ta nawa ce, alhamdulillah ta yi nasara. Domin mi ana musabaka ne don a yi karatu Alƙur'ani, ba ana yin karatu Alƙur'ani ba ne don a yi musabaka. Alhamdulillahi, a taƙaice wannan result ga shi kamar haka. Mataki na biyar na wannan gasa, wadda ce na uku, ita ce Hauwa Uthman, GGDSS Sawar Gusau, tana da maki 97.5. 97.5, ita ce ta na uku daga GGDSS Sawar Gusau. Kamar yadda aka sani, wannan musabaka Ta 'yan mata ce 'yan secondary school non-Arabic. Wadda ta na biyu a wannan mataki ita ce Khadija Shehu, GGDSS Galadima, da maki 97.8.
Ai kabbara ku.
Allahu Akbar. Wadda ta na ɗaya a matakin hizb biyu, mataki na biyar, ita ce Hassana Abdullahi Liman, GGDSS Samaru Gusau. Takbir! Da maki 98.5. Sai mataki na huɗu, mataki da na ƙunshi har da ta hizib 10 da tajwidi aikace da kuma nazarce. Wadda na uku a wannan mataki ita ce Maryam Musa Wala, GGDSS Galadima, da maki 97. Wadda na biyu ita ce Fa'iza Abubakar, GGDSS Tudun Wada Gusau, da maki 97.1. Wacce ta na ɗaya a wannan mataki na hizb 10 ita ce Khansa'u Abdullahi Liman, GGDSS Samaru Gusau, da maki 97.7. Sai matakin hada hizb 20, wacce ta na uku ita ce Mufida Lawan Ahmad, Halqatu Abdullahi ibn Abbas, Halqatu Abdullahi ibn Mas'ud, da maki 96.6. Wacce ta na biyu ita ce Fatimatu Bashir Ahmad, Bashir Muhammad, Hidayatun Niswan, da maki 97.6. Wacce ta na ɗaya a wannan mataki na hizb 20 ita ce Firdaus Idris, GGDSS Samaru, da maki 99. Sai matakin har da hizb 40, wacce ta na uku a wannan mataki ita ce Maryam Abdullahi Liman, MSS Academy, da maki 95. Wacce ce na biyu ita ce Zinatu Sani, GGDSS Samaru ko Nasarawa, da maki 95.6. Wacce ta yi na ɗaya a matakin hizb 40 ita ce Hawwa Sa'id Ahmad, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da maki 96.3. Sai matakin gangaram, mataki na ƙarshe na har da hizb 60, wacce ta na uku a wannan mataki ita ce Hafsatu Ibrahim, GGDSS Tsafe, da maki 93.7. Wacce ta yi na biyu a wannan mataki ita ce Haulatu Bello Mai Yadi, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da maki 95.5. Sai Kankat, wacce ta yi gwarzon shekara a haɗa hizb 60. Dama ba ma da tafsiri, muna fata nan gaba a samu insha Allah. Gwarzon shekara a wannan mataki ita ce Maryam Habibu, GGDSS Samaru, da maki 98.6. Maryam Habibu, GGDSS Samaru, ita ce ta yi gwarzon shekara a wannan musabaka ta bana. Da fatar Allah ya sa ta yi gwarzon shekara a nan, Allah ya sa in mun je Adamawa ma ta mana gwarzon shekara ta ƙasa baki ɗaya, tare da sauran 'yan takararmu baki ɗaya. Allah ya ba su nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. A waɗannan su ne ɗaliban da Allah ya ba wannan nasara. Da haka za a ba da kyaututtuka gare ku.
Sannan ɗaya bayan ɗaya za
Malamina ne. Don haka ina farin ciki da gayyatar da aka yi min, duk da an gaya min awa ɗaya. Na je neman alkyabba ban samu ba. Aka ce sai dai an kawo daga Kano, na ce to bari in sa mata lafaya. Akwai matar gwamnan Maiduguri, ta ma na ga ta taɓa naɗa ma wata gwarzuwa lafaya, shi yasa na ce wannan daga Indiya aka siyo ta, ya kamata ita ma a naɗa mata. Insha Allahu sanarwar da nake so in bayar shi ne, in dai abu na addini ne a kai mun kati. Ba ma jin tsoron yi wa Allah. Muna yi ne da fatan Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah saka miki hajiya kin yi.
Wa alaikum.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hajiya Barira Ibrahim Bagobiri ta so a ce tana nan don biki nata ne. Kowa ya san cewa karatun ɗiya mata ita ke ta kalihunsu a jihar Zamfara, amma don uzurra sun mata yawa shi ne ta ce mu wakilci ta. Ta ce tana mai wannan ƙungiya ta Rabida tana musu fatan alkhairi, duk wanda ya taimaka da ƙarfinsa da shawarar shi da kuɗinsa, Allah sa sila ne na shiga aljanna. Kuma Ubangiji Allah ya ɗaure, Allah ya sa mu ci gaba, mu ci gaba. Sannan kuma ɗiyanmu tana musu jawabi cewa su ƙara zaƙi damtse, su tabbatar da cewa wannan karatun farko ne, ya zamanto mataki ne na farko. Allah ya kai su matakin da za su buɗe Ƙur'ani su yi tafsirinsa. Don tana ba su shawarar cewa su nemi ilimi, don kowa ya san cewa ilimin ɗiyan mace a cikin al'umma ilimi ne wanda ya zamanto babu kamar shi. Don idan muka diba cikin tarihin magabata, duk wa'anda an magabata uwayensu masu ilimi ne, uwayensu mata su sun ka fara karantar da su. Don haka tana musu fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya albarkaci rayuwarsu, Ubangiji Allah ya sa musu kuma ya
Ana gabatar da wannan kyauta gare ka domin irin ƙwazonku da gudunmawar da kuke bawa ɓangaren addinin Musulunci da kuma ɓangaren karatun Alƙur'ani mai girma, domin ƙarfafa muku gabatar da wannan karance-karance. Allah ya taimaka.
Da duk inda an ka shirya musabaka sai ta yi ƙoƙari insha Allah waɗanda suka tai musabakan nan sun dawo da nasara da izinin lahi. Masarautar Gusau takan ware malamai da an ce ɗalibai sun hita yin musabaka, tana roƙon Allah mai a ƙarƙashin shugabanci mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, ana ci gaba da addu'o'i cewa Allah shi baka su sa'a su dawo ba tare da cewa ba a an tafi ba a samu nasara ba. Kuma ga wannan da suka zo, mai martaba Sarkin Katsinan Gusau ya ƙarfafa musu gwiwar cewa kamar yadda yake faɗi cewa masana suna cewa duk abun da ka sa gaba ka jajirce ka yi shi, jajirtacce bai sake, bai sauka, bai sakin kari, don saboda wanda ya jajirce shi ke da nasara. Ba sai na fassara da turanci ba. A masarautar Gusau waɗannan da suka samu nasara da kuma wagga baiwa wa'yan za a tafiya da su zuwa Adamawa, tana musu fata alheri, Allah shi kai su lafiya ya dawo da su lafiya. Ita masarauta ba sai ta faɗi abin da za ta bayar ba, jiran ɗaya ta kai lokacin ya tashi, insha Allah za ta ba da nata gudunmuwa gwargwadon iyawarta da izinin lahi. Sannan kuma kamar yadda kuka sani, masarauta za ta nemi jajirtattun 'yan masarauta, kamar ciki akwai ɗiya ga masarauta. Kun ga yadda ta ɗauki karsakalin naɗa wannan gwarzuwa da ta zo na farko, To haka ne masarauta za ta ɗibi wasu kuma masu hannu da shi, insha Allah za su ba da tasu gudunmuwa ga wannan tahiyar da za a yi zuwa Adamawa da ɗaukar nauyin waɗannan, insha Allah ta ga an ta lafiya an dawo lafiya. A madadin masarauta a ƙarƙashin shugabancin haziƙin shugaba Alhaji Dr. Ibrahim Bello, Sarkin Katsinan Gusau, Emir na Gusau, muna gabatar da dubun godiyanmu ga waɗannan da suka ba da kyauta. A ciki akwai sarkin malaman, Sarkin Katsinan Gusau, tsohon mataimakin gwamna, da Dr. Barira Ibrahim Bagobiri, da shi Kacallan Gusau, sannan da Shafa'atu na Ala, wadda nan ba daɗewa ba ita ma insha Allah za ta shigo cikin masu sarautu bi iznillahi insha Allah, da sauran magabatansu. Kuma muna godiya ga yadda malamai da alamomi suka jajirce aka ga aka samu wannan nasarar musabaka. Allah ya saka musu da alheri. Duk shugabannin da suka shirya wannan, muna musu fatan alheri, yadda suka sa hannu da taimakawa ga ganin aikin Allah, Allah ya saka musu da alheri. Kamar yadda koyaushe Sarkin Katsina ke cewa, mutum bai aikata aikin alheri sai face Allah na son shi da rahama ta da jin kai. Don haka malamai mun gode, alaramomi mun gode, daraktoci mun gode, ga dukkanin waɗanda ma har suka halarci wannan da waɗanda suka ba da abun hannunsu da lokacinsu da shawarwarinsu, Allah shi saka musu da alhairi. Daga nan zan tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai ta asasa wannan ƙungiya, ta ce makarantun mata kaɗai za a yi wannan masu karatun boko. Ta ce ko bayan ta mutu ta bar wakafi a cikin dukiyarta, a ci gaba da yin wannan shirya wannan gasa. Kuma wannan baiwar Allah ta rasu, Allah shi mata rahama, amma mijinta ya yi tsaye ya riƙe wannan alƙawari. Ta ce duk shekarar da wata jiha ba ta yi ba, aka kasa jihar za ta ɗauki nauyin wannan, to a koma jihar Kano a ɗabi cikin dukiyar ta. Haka abun yake. Da haka sauran mata ta ku bari a baku baya wurin harkar hidima Alƙur'ani. Kun ga yanzu wannan mata tana lahira, amma wallahi duk abin da aka yi a irin wannan tana da kamishi. ‘Yan mata, ɗan abu kaɗan da zan tuna, ina university Ɗan Fodiyo. Tun wancan lokaci na yi tunani an bar mata baya wurin karatun Alƙur'ani. Akwai wani wuri da muke ce ma Down Valley a Usman Dan Fodiyo University. Sai da na je na buɗe musu aji uku na karantar da Alƙur'ani a Ɗan Fodiyo. Har yanzu waɗannan azuzuwan suna nan ana karantar da Alƙur'ani a ciki. Sannan na je Sahara inda suke karatu medicine, na buɗa musu wani aji na mata kawai. A lokacin nan na yi tunanin ba su da wani littafi da suke iya amfani da shi wanda za su gane Alƙur'ani. Shi ne na rubuta musu wannan littafi, Basic Principles of Tajweed. Basic Principles of Tajweid tun a 1990 na rubuta shi, na baƙin jami'ar Ɗan Fodiyo suna amfani da shi, kuma yanzu haka ana amfani da wannan littafi a makarantu daban-daban. Shi yasa lokacin da gwamnatin jihar Zamfara ta assasa hukumar nan, sai muka ɗauki malamai muka tura su a WATC, muka tura su a Samaru, muka tura su a Talata Mafara, makarantar Mafara, da kuma sauran makarantun da mata suke a nan jihar Zamfara da Moyi, duka mun tura, da Sarkin Kudu da kuma sauran makarantar da ta bayan Jigas, duk mun tura musu malamai wanda suke karanta da su Alƙur'ani. Saboda haka mata 'yan sakandare
Wannan cikakken dama ce aka ba ku wanda za ku ci gaba da karatun Alƙur'ani ku yi haddasa. Ba zan mance da Hajiya Kulu na Ala ba, a lokacin tun tana principal a WTC ta ba da dama aka buɗe aji na koyar Alƙur'ani a cikin makarantarta. Wannan mata ta yi ƙoƙari, da kuma Hajiya Luba Amali lokacin tana mafahi inda da Barira ta. Waɗannan mata gwaraza ne, sun taimaka ma harkar Alƙur'ani. Dole ne mu gode musu, dole ne mu ce Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya sa su gama lafiya. Ɗan takara, ɗan musabaka, shawarar da zan ba ku, tunda kuna son ku je musabaka ku ci, an babban abin da ake so ana son a je a ci. Ku saurara da kyau. Na farko, alƙalan da ke alƙalancin musabaka gaba ɗayansu malaman tajwidi sun san shiga da fita na yadda za ka karanta Alƙur'ani. To ina son ku yi tunani da wannan gaba guda huɗu ko gaba guda biyar. Malamanku kuma ina son isar da saƙon gare su don su kula muku. Mafi yawanci abin da ke tukarin 'yan takara bai yi rashin iya furuci na harafi ba da sanin sifa tashi. Shi yasa wannan hukuma ta baku waɗannan littattafai kalandun da kuke gani akan mafitar harfa da kuma sifatul huruf, wato waɗanda muke ce ma articulation of Arabic alphabet da kuma phonetic description of Arabic letters. Wannan idan kuka iya shi da kyau da kyau zai taimaka muku. Amma ku sani, duk lokacin da ka hau mimbari za ka yi karatu, alƙali zai tambaye ka wace riwaya. Har yanzu alƙalan musabaka tambaya ko suke wace riwaya, amma tambayar farko wace ƙira'a, tambaya ta farko. Ta biyu wace riwaya, ta uku wace ɗariƙa, ta huɗu wace mazhaba. Waɗannan dole ne makaranci Ƙur'ani akan sai ke karatu: ƙira'a, riwaya, ɗariƙa, mazhaba. Domin abin da ya sa na kai ku haɗin da mazhaba take. Yanzu idan ka zo ka ce za ka yi ƙira'ar Aliyu Kisa'i, ko ya san Kisa'i yana imala ga haɓu ta alif ta almarbuɗa idan kai wakafi a kanta. To akwai mazhaba biyu. Akwai mazhaba ta Ibn Galbun wanda Abu Amr Dani ya karanta daga shi malamin shi da Ibn Galbun malamin Abu Amr Dani ne. Sannan akwai mazhaba ta Faris bin Ahmad. Mazhabar Ibn Galbun ta ce akwai mazhaba ijimali ko kuma mazhaba ta karatun Qur'ani wadda take ba ijimali ba, ijimali daban da kuma mazhaba wadda aka ware wadda aka keɓe ta daban ba ijimali ba. Mazhaba ijimali ita ce mazhabar da duk ta ƙunshi dukkan haruffan da idan ka gane su za ka yi musu imala, amma ban da alifin maddi. Idan kai wakafi irin as-sala, az-zaka, al-haya, al-malah, idan kai wakafi akan wannan ba za ka yi imala ba. Amma mazhaba tafsili ita ce mazhabar da ake imala akan idan aka ga harafin da ya gabata ba ainun ba ne, ba ha'un ba ne, ba ghainun ba ne, ba kha'un ba ne, ba qafun ba ne, ba sadun ba ne, ba ta'un ba ne, ba dha'un ba ne, ba ta'un ba ne, ba kuma alifun maddi ba ne. Su ne harfa guda 10. Wannan ita ce mazhabar tafsiri. Shi yasa kai malamin Alƙur'ani sai ka tambayi ɗalibi wace mazhaba, domin idan ya zo ya fara karatun ba tare da ka tambaye shi mazhaba ba, to sai a waye gari ku ta rigima da ɗalibi. To kuma akan waɗannan ma'aunan ake gane wannan fa duka bayan ya abin da biyo baya bayan tajawidin ka lahiya lau, usul na riwaya ka lahiya lau, sannan farshu ɗin ka lahiya lau, sannan kake iya takara ka ci musabaka. Ina kira gare ku 'yan takara, mu kiyaye waɗannan abubuwan na ƙa'idodi, malamai kuma ku kula. Ya zama a sa wannan tunani a makarantu ko a Hafsu kake yi, idan ka ce kana Hafsu za a tambaye ka wata mazhaba. Idan sinu ne ko zar'an sai a gano cewa to ko yanzu ga abin da za ka yi. Sun ba su ƙasar ko ya busudu ko almusaidiruna ko almusaidir, shin sinu za ka sa ko sadu za ka sa, domin malami ya gano bisa ga mazhabar da kake karatu a kanta. In ka ce a wasu kake, shi ma za a tambaye ka, shin mazhabar da ka ɗauko ta Abu Amr Dani ce ka ɗauko, ko ta Abu Muhammad Makki ce, ko ta Ibn Ballima, ko ta Ibn Fahani, ko Dahir ibn Galbun, ko Abu Tahir ibn Galbun? Daga wannan ne muke iya gano cewa lallai karatun ka zai tafi akan sai. Domin idan baka faɗa mana mazhaba ba, To karatun ka yana samun mushkila ya zama kuma alƙali ya dakatar da kai ce baka san komi ba. Da haka ƙa'idodin da ake bi na riwaya da kake ya fara tun daga misali akwai darussa da dama da ake amfani da su, su ha'ul kinaya, su maddu al-maddu wal qasar, dukkan madodin nan sai ka san kowace madda haraka na kuma mana maddul munfasil, muttasilun, jaizul munfasil, maddul sila tawila, su maddul farq, ma'arudul sukun, ga su silinu, ga su duka sai ka san su. Sannan ka koma hamzu ta min kalimati, min kalimataini, hamzul mufrad, sannan ka koma alfatu wal imala, ka koma ya al idafa, ya atu sama'i, sannan ka koma ga sauran ƙa'idodi ka shiga cikin farshi. Dukkan abubuwa ne da muke kula da su a wurin karatu alƙur'ani. Da haka alfatu wal imala ban sani ba ko an yarda da cewa ana shigar da su a yi ɗauri da su a lokacin da aka samu harfi da wani ya zo gaban su. Ban san wannan ba, ban sani ba ko ana yi. A taƙaice kenan makarantar Qur'ani ina son a ƙara ƙarfafa ku, Allah ya saka muku da alkhairi wanda suka shirya wannan shiri da waɗannan ƙungiya ta shirya wannan, Allah ya saka muku da alkhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum. Kuma kafin in sallama ina son in sanar da ku cewa wannan hukuma tana shirye da shirin koyar da kurame. Kurma, wallahi kuramen Zamfara ba su iya karatun Qur'ani ba sam. To dan me kurma ba su iya karatun Qur'ani ba? Da haka wannan hukuma ta shirya tsaf domin ta tabbatar da kuramen Zamfara sun ga Qur'ani suna iya karanta shi. Makahi idan sun taba suna iya karantawa, domin makahi da muke da su yanzu a Zamfara da kai da haka suke karanta Qur'ani, ba su iya karanta shi idan sun taba. To akwai Qur'ani da ake tabawa a karanta kuma ana koyar da makahi shi. Sannan wannan hukuma shi da take tsaf ta tabbatar za mu kawo malamai masu koyar da rubutun Alƙur'ani wanda kuma za su hada da ƙa'ida ta Rasulul Usmani, wanda makarantar alarammomin za mu gaito su domin su zo a gwada musu yadda ƙawa'id suke na Rasulul Usmani da sauran abubuwan da wannan hukuma ta shirya, musamman da buɗe karatun secondary school da za a yi a kowace lokacin gwamnati ta jihar Zamfara. Muna fata Allah ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu na farko da ya kamata in fara gabatarwa shine cewa na zo ne in wakilci kwamishina na ma'aikatar lamuran addini a Dr. Fadilatar Dr. Muhammad Tukur Sani Jangebe a Modibban Talata Mafara a wurin wannan munasaba ta rufe gasar karatun Alkur'ani ta ɗalibai na makarantun mata da suke makarantun boko. Abu na ya kamata in sanar da cewa ba boyayyen abu ne ga duk irin wannan gayyata. Malam Muhammad Tukur yana da ƙoƙarin halarta kuma ya yi jawabi, amma yau ya tashi da ɗan jin jiki, ya ce in wakilce shi wurin wannan sabga ta alkhairi. Kuma ya yi jinjina matuƙa ga yadda aka samu wasu matasa masu kishin jiha, masu kishin al'umma, kuma wanda suka san girman Alƙur'ani suka yi dakon wannan aiki, suka zama wakilan wannan jiha wajen watsa wannan alkhairi cikin al'umma. Domin kullum aka yi magana karatun Alƙur'ani, abu na farko da zai zo mutane ɗaliban makarantun Islamiyya. To amma ya kamata mu jihar mu ta Zamfara ta bambanta da sauran jihohi saboda dalilin ɗabbaka shari'ar musulunci. Don haka sai ya zan ba wai makarantun Islamiyya ɗaya za a yi samu mahaddata Alƙur'ani maza ko mata ba, hatta makarantunmu na boko. Yarinya ta gama karatunta na sciences ko wasu applied sciences ko social sciences ko wani education ko makamancin wannan, kuma ta haddace Alƙur'ani. Wannan shi muke fata kuma shi muke buri, kuma gashi an ɗauko hanya. Don haka muna kyakkyawar wato jinjina ga waɗannan bayan Allah da suka yi wannan hidima. Malam ya ce a ƙara masu godiya da kuma addu'a ta Allah saka musu da alkhairi, musamman shugabannin da suka ɗauko wannan aiki, su Malam Ibrahim Ibrahim, su Alaran Jamilu Dan Magori, su Malam Nura, su Malam Aminu Ibrahim da sauran duka waɗanda suka riƙa musu wannan aiki. Kai, kun yi abun ayaba, kun
Kun yi abin a jinjina muku, Allah saka muku da alkhairi. Kuma kada ku kasa a gwiwa, ku shiga dukkan makarantunmu na boko, ku gwada musu cewa ba wai 'ya'yan musulmi boko ɗaya aka ce su sani ba, su san boko, su addini. Wannan zai ba da dama ga duk wani wanda ke kyama ga wani ɓangaren al'amarin boko, musamman na ɗiya mace, sai ya fahimci cewa ashe har a cikin makarantun boko ya rana da karanta Alƙur'ani. Wata hanya ce ta kamfen, wata hanya ce ta jawo hankalin uwaye waɗanda suke da irin wani tunani na cewa su ɗiyansu ba sa karatun zamani, a'a, sai dai su karatu addini. To har ma har a cikin makarantun zamanin ga addini ya bayyana, ga addini ya tabbata, ga addini na bunƙasa, ga ana samun yarinya mahaddaci Alƙur'ani. To ya rage gare ku, ku ɗauki ɗiyanku ku kai su koyi ilimin zamani, su koyi ilimin addini a lokaci guda. Allah saka ma wannan tafiya da alkhairi. Abu na gaba, ya ce a jawo hankalin makaranta kamar da sauran suka ta jawo hankali a yi wannan aiki don Allah, tun daga masu shirya aikin da su ɗaliban da ake koyarwa, ku yi don Allah, domin ba wai abin da aka samu na nan ba shine manufa ta ƙarshe. Manufa ta ƙarshe shine a samu natija gobe kiyama. Duk abin da za a samu na wani kyale-kyalen duniya, to ya zama nafilatan ne lakum ko nafilatan ne lakum, ko da ya kun samu amfanin lahira shi aka fi so. Don haka kowa ya sa ikhlasi a cikin wannan aiki da ake yi. Wannan shi abin da na gaba. Sannan ku san girman wannan hidima da kuke yi. Ya ce a tunasar da ku ayoyi da hadisai na Alƙur'ani, wanda babu lokacin da zan faɗi wannan, amma dai ku koma ga wani littafi wanda zai muku wayar da kai, na shaharar littafi ne ƙarami na babban malami, At-Tibyan fi Adabi Hamalatul Qur'an na Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf An-Nawawi. Wato littafi ne da ke kunshe yake zaburar da duk mai son Qur'ani da karatun Alƙur'ani, to in ya ce ga ayoyin da ya zuba da hadisan da ya zuba a cikin wannan littafi, to zai zaburar da shi matuƙa ya zama bai da aikin komai sai fuskanta Alƙur'ani. Don haka ƴan uwa musulmi, lallai a tashi tsaye a yi aikin nan don Allah, don an ɗauki aiki mai girma, aiki mai daraja, aiki mai muhimmanci. Malam da ƙarshe yana jawo hankalin ƴan uwa da cewa don Allah a jajirce, don mun samu fara aiki kafin a je ko ina sai mu gaji tun kafin mu kai ƙarshen aiki. Kada mu gajiya, kada mu kasa. Duk wani abu da zai kawo mana matsala ko rauni, mu sani sai mun haɗu da wannan dama. Ba a taɓa samun nasara ba ana kwance gida, sai an wahala, sai an haɗu da matsaloli da kuma challenge, ƙalubale daban-daban.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Matsayin gwarzuwar shekara na wannan musabaka.
So gaskiya alhamdulillah, ba abin da zan ce ma Allah sai dai in ce alhamdulillah rabbil alamin. Saboda ka san ga rayuwa kowane ɗan adam akwai kalan yadda Allah ya shi, dole akwai za ka ga Allah ya yi ka wani wuri, wani wuri kuma dole za ka samu naƙasu misali da so ba wai irin mu za mu ce dole ba ne mu mun karantar da kanmu ko wani abu haka, dole ne karantar da kai an kai. So don haka muna godiya ga malamanmu da suka karantar da mu, kuma mun gode ma Allah, kuma Muna gode ma malamanmu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da
Ya za ki bayyana haɗa karatun boko da hadda Alƙur'ani?
So gaskiya kamar
Ya kika iya haɗa biyun kuma kika yi nasara?
Eh to, gaskiya kawai na shiga ne kuma na samu ƙwarin gwiwa ne daga malamai. Shi yasa kawai kuma na haɗa shi, kuma ina SS2 ne na haddace Alƙur'ani.
To wannan yana nuna mata na iya haɗa karatun boko kuma da haddan Alƙur'ani ba matsala?
Ƙwarai, babu abun da bai haɗuwa sai in Allah bai haɗa shi. Kawai in ka yi ƙuduri, Allah zai baka duk abin da kake so. Ka dogara da Allah, ba ka sa kowa gaban ka ba kuma ka ji tsoron kowa, to Allah zai taimake ka.
Na'am. To mun gode.